Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Abinci suka ci sannan suka zuba ma TV idanu. Hankalin Karima duk yana kan Abu, tana tunanin ita ce silar ciwon sa, amma ko da wasa ba za ta bari ta furta hakan ba. Ta yi ƙoƙarin ɗauke musu kewa har ƙarfe 12 na rana. Lokacin da Fatima ta dawo gidan ɗaukar musu abinci tare da tsohuwar mai aikinsu ta taho ta bar ta kula da su Umaima, sannan ta ce da Karima, tunda Hauwa ta dawo kar ki yi fashin makaranta, jikin Abba da sauƙi kuma bana jin zai dawo a yau, kuma kin san halin mom ba za ta bari ki je ba. Instead of zaman hakan ki je makaranta kawai, idan kin dawo koda da daddare ne sai ki zo ki duba shi. Amsa mata Karima ta yi da to, sannan ta tashi ta fara shirin makaranta. Kuɗin mota ta ɗauka ta fita kai tsaye, yau ma gidan Inna ta sauka saboda akwai sauran lokaci. Tana shiga suka yi kicibis da Ahmad, ta ɗaga niƙab ɗinta suka haɗa idanu, murmushi ta ce, ina wuni yaya Ahmad? So sake yayayi yana kallon gefe ya ce, lafiya lau, amma yau ba gudun makaranta zaki yi ba ko? Girgiza kai ta ce, zuwa na yi mu gaisa da Inna tunda kai baka son ganina. Ba haka ba ne Karima, ina matuƙar son ganin ki wallahi, ta yadda ma nake kasa iya controlling kaina. Haɗe rai ta ce, me kake nufi kenan? Dafe kansa yayi, kishi na taso masa ya ce, ya mijin naki? Cije baki Karima ta yi, tana jin wani abu na taso mata da Ahmad ya ce, ya mijin naki? Kau da kanta ta ce, ba shi da lafiya, suna asibiti yanzu haka. Okay, Allah ya ba shi lafiya. Ƙoƙarin kaucewa yayi ta ce, baka amsa min tambaya ta ba. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ba magana ce da ya kamata mu yi da ke a yanzu ba, saboda ke matar aure ce, saboda haka ki kauce min na wuce. Fita yayi ta bi shi da kallo, zuciyarta na mata zafi, sannan ta shiga gidan jiki a sanyaye. Inna ma bata sakar mata fuska ba a yau domin ta ji maganganun su. Ta rasa yadda za ta yi ma Karima ta gane abin da ya kamata, dole ne ta haƙura ta bi ta da idanu. Sanar mata jikin Abba Karima ta inna ta ce ta faɗa masa tana mishi sannu. Lokacin makaranta na yi, Karima ta fita ta nufi makaranta. Ana tashi kai tsaye ta koma gida. Suna sallar magariba Fatima ta ce yaran su shirya a kai su su ga Abbu, duk da ba a shiga wurinsa. Magunguna ake zuba masa, wasu a ruwa wasu a jijiya. Suna zuwa mom ta fito ta kama yaranta ta ce, za ku shiga ku ga Abbu, amma ba na son hayaniya saboda bacci yake yi, kun ji ko? Har sun yi gaba Umaima ta ce, Antifa. Ta kalli Karima, ba tare da mom ta kalli Karima ba ta ce, sai kun fito za ta shiga. Kama wuri Karima ta yi ta zauna tana jiran fitowarsu, sai dai sun ɗauki kusan minti 20 sannan aka ce su fito za a yi masa allura. Gida mom ta ce su tafi ba tare da Karima ta ga Abbu ba. Washe gari Abbu ya farka, sai dai aka sanar musu ya kamu da paralyze. Ɓarin jikinsa ya shanye. Kuka mom ta dinga yi har sai da aka fitar da ita daga ɗakin nasa, tana yi tana surutai, da ƙyar Fatima ta rarrashe ta. Sai da Abu ya yi sati 2 a asibiti ya ɗan samu ci gaba kaɗan, aka ce musu su maida shi gida. A sati biyun nan ko sau ɗaya Karima bata ga Abu ba. Amma a cikin dangin Abu da na mom babu wanda mom bata shirya wa ƙarya akan Karima ce salar ciwon Abu ba. Labari ta basu na aljanin da Karima ta yi da kalaman da ta ji suna fitowa daga bakin Karima. A lokacin ta basu shawarar sai an haɗa da magungunan gargajiya domin tabbas aljanin Karima ne ke ɗaukar fansa. Dama can ba son Karima suke ba saboda yadda aka yi auren nasu. Hakan ya ƙara wa Karima baƙin jini, musamman da suka samu shaida daga wurin 'ya'yan Abu, musamman Fatima da ta san abin da ya faru.
Ko da suka koma gida, ƙararra Mom ta hana Karima ganin Abu bayan ta ɗaura mata dukkan laifin ciwon nasa. Karima bata yi musu ba tunda mutane da dama sun rasu a dalilinta, idan har aka ce silar ciwon Abu ita ce ba za ta Musa ba. Ci gaba Mom ta yi da bautar da Karima, sai dai a wannan karan duk 'ya'yan Mom sun tsaya ma Karima sun hana ta aiki. Duk faɗin da Mom za ta yi musu ba sa ɗauka, wanda har ya kai ta ga duka. A ranar da ta kira Karima ta ce ta je ta yi wankin yara ta kuma share katafaren falon za a yi baki 'yan dubiya. Kallon ta Fatima ta yi ta ce, menene amfanin Hauwa idan Karima za ta yi aiki Mom? Kuma Karima karatu take wasu Umaima, sannan wanki baya tsarin aikinta, ko dai Hauwa ta yi ko kuma a bar shi. A fusace Mom ta nufi Fatima za ta dake ta, Karima ta tashi cikin sauri ta tare su. Duka Mom ta kai wa Karima wanda ya sanya Hamad kuka, ya riƙe Mom yana faɗin, Mom ki daina dukan anti. Kallon Karima yayi ya ce, Anti maza ki gudu ɗaki. Babu musu Karima ta ja da baya tana kallon Mom da ta kai wa Hamad duka. Daga Umaima har Zee kuka suka saka. Umaima ta ce, Mom me yasa kika dake shi, babu fa abin da ya yi miki. Tsayawa Mom ta yi cak yanda Umaima ta ɗaga mata murya. Tsugunnawa Zee ta yi a gabansa ta ce, sorry Hamad, Mom ce ko? Tofo na rama maka. Tofowa yayi a hannun Zee a hankali, Zee ta daki bayan kafar Mom, ta ja Hamad suka shige ɗaki suna dariya. Kallon ta Fatima ta yi irin kallon ai dama na faɗa miki, ta wuce ɗakinta. Umaima kuwa jan hannun Karima ta yi suka nufi ɗakin Karima cikin sauri ta rufe ƙofar suka bar Mom ita kaɗai a falo tana tsaye tamkar sanda. Tun daga ranar Mom ta fara shiga hankalinta, domin a yanzu da Abu ba shi da damar magana, ‘ya'yanta su ne suka zamo bakin Karima. Yanda suke ma Karima biyayya ita da ta haife su ba sa mata, domin duk abin da Karima ta ce su yi a take suke yin sa, darajar karatun da suke samu daga gare ta. Hatta Fatima a yanzu zama take yi tana ɗaukan karatu daga Karima tunda ta ga manyan littafan da Karima ke amfani da su. Duk ranar da Karima ta je makaranta tana dawowa Fatima za ta saka ta a gaba sai ta mata karatun da aka yi musu a ranar. Tuni rayuwar gidan ta sauya domin babu abin da ke haifar wa ɗan adam nutsuwa kamar ilimin addini. A yanzu da yaran Mom suka fara samun ilimin addini, ɗabi'unsu da dama sun sauya wanda ya sanya kunya da nadama suka fara shigar Mom. Duk yadda ta so ta haifar da raini tsakanin Karima da yaranta sai gashi rainin akan ta ya ƙare. A ƙarshe kuma Karima ita ce silar da 'ya'yanta suke bata girma domin ita ce take karantar da su muhimmancin uwa. Tun da Abbi ya dawo gida sau ɗaya Karima ta taɓa shiga wurinsa, shi ma a ranar da ta shiga a ranar jikinsa ya rikice. Tun daga lokacin ƙannansa maza da ke kulawa da shi suka haramta mata ganinsa, sai dai idan an fito da shi falo ta kalle shi. Gaba ɗaya Abu ya zama mata wani baƙo, sai dai ta yi masa sannu, babu abin da ta sani game da lalurarsa, haka shi ma sai dai ya bi ta da kallo. Duk da Abu na kwance, tausayin Karima na cikin abubuwan da ke sake rikita jikinsa, gashi babu wanda zai iya yi wa magana a kanta. A yanzu duka kafafunsa biyu baya iya motsa su. Hannu ɗaya ne ke amfani a jikinsa, hannunsa na hagu. Idan ya zauna a falo sai ya tsinci kansa cikin murmushi, musamman yadda Karima ke tafiyar da yaransa. Karima na makaranta ta yi ta kira ta a waya, gaisawa suka yi ta ce, mun yi waya da Yusufa ne yau ya sanar min Tanalha ba ta da lafiya, ina so na tafi cikin kwanakin nan. Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Zan shigo gobe tunda Alhamis ne mai sallama. Kwana nawa zaki yi? Ban sani ba, amma ina ganin zan dan kwana biyu. Sallama suka yi. Karima na komawa gida ta sanarwa da Mom. A lokacin Abba na falo, yayi wa Mom alamun ta bata kuɗi. Sai dai Mom ta nuna san bata san me yake yi ba. Washe gari da wuri Karima ta fita. Dan kuɗin da ke hannunta har ya kusa ƙarewa. Domin kuɗin da Abba ya aje mata a ɗaki ya ce ta dinga amfani da su, su take zara. A yanzu kuɗin ya kusa ƙarewa har ta fara tunanin yadda za ta dinga zuwa makaranta saboda direban ma baya kai ta yanzu. Bayan sun yi sallama Karima ta ce gashi babu kuɗi a hannuna, na so na baki kuɗin mota, kin san Abba na kwance yanzu bana samun komai daga wurinsa. Murmushi Taishu ta yi ta ce kuɗin da ke hannuna ai babu wani amfani da nake da su, zan yi ma kaina kuɗin mota na je na dawo, addu'a zaki yi min Allah ya dawo da ni lafiya. Sannan kuma bana son ƙorafi tunda a baya yana miki, a yanzu ma lalura ce ta sanya ya daina, kar ki zama butulkin ji ko? Murmushi Karima ta yi ta ce Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Yanzu ba nan za mu yi musabaka kenan, kin ga sati 2 ya rage. Numfashi Taishu ta sauke ta ce ina so na zauna a yi da ni Karima, amma kuma zuciyata ba ta da nutsuwa, na fi so na je na ga yadda take. Tunda aka kira ni na san babban ciwo ne, ga ki ga inna ai kamar ina nan ne. Murmushi Karima ta yi ta ce haka ne, amma ki daure ki zauna idan aka yi sai ki tafi dan Allah.
Da ƙyar dai Taishu ta amince ta zauna, duk ranta baya so. Sun jima suna hira sannan Karima ta koma gidanta. Ko kaɗan ba ta jin daɗin zaman gidan Abba a yanzu. Tana dai zaune ne saboda babu yanda za ta yi. Tabbas da ta san ƙaddarar auren Abba haka za ta kai ta, da ba ta fara ba. Tunanin ɗawainiyar da take a baya a yanzu ba ta ganin komai, tana jin a ranta ko bata auri Abba ba, Allah zai dafa musu. Sai dai bawa baya sauyawa kansa ƙaddara. A wannan karan musabakar Karima su Fatima ne suka yi mata rakiya, sai da ta isa wurin ta san ba ƙaramar musabaka ba ce, domin har da gwamna, sarkin Kano da hakiman ƙananun hukumomi. Kyaututtuka wannan karan sun haɗa da 250,000 ga na farko tare da kujerar umara, 150,000 ga na biyu, sannan 50,000 ga wanda ya yi na uku. Kyaututtukan da za su biyo baya kuɗaɗe ne har kasa riƙe su Karima ta yi, domin manyan mutane ne suka dinga alƙawura da dama ga waɗanda suka lashe gasar. Karima babu abin da take kwaɗayi sai kujerar umarar da aka faɗa. Cikin ikon Allah kuwa ta yi nasarar lashe gasar a mataki na farko. Ana sanarwa Karima ta zube a ƙasa a wurin tana ma Allah godiya da kirari cikin sujjada. Kamera ke ɗaukan hotunanta ta kowanne ɓangare yayin da aka ɗauki kabbara, wasu har da tafi. A ranar Karima ta yi farin cikin da bata taɓa yin irinsa ba, tana kuka ta shuna kuka inna na taya su. 'Yan jarida ne suka fara yi mata tambayoyi, har wani gidan jarida suka ce za su neme ta su yi hira da ita idan ta amince. Duk yadda ta so ta koma gidan Taishu ta yi farin cikinta a can, hana ta suka yi ita da Inna, suka ce ta koma gidan mijinta. Suna isa gida su Umaima ne suka fara banka ɗakin Abbu, suka sanar masa da daddaɗan labarin da ya faru. Farin ciki Abbu yake, sai dai babu bakin maganar da zai iya nuna farin cikinsa, sai hawayen da ke zuba daga idanuwansa. Duk farin cikin da Karima ke ciki na zuwa Umara, da Fatima ta yi mata bayanin tsarurruka ta ji gaba ɗaya jikinta ya mutu, ta fara cire rai. Kwantar mata da hankali Fatima ta yi, ta ce za ta sanarwa da mom, sai dai kwata-kwata mom ta ƙi yarda ta yi wa Karima passport, ta ce babu inda za ta je a halin da Abbu yake ciki. ‘Yan uwan Abbu ta sanarwa, su ma suka bata goyon baya, har suna ƙoƙarin hana ta karatun da take yi. Abbu yana kwance, ganin babu abin da zai iya taɓukawa, ya sanya yanke hukuncin da yake ganin shine kaɗai abin da zai sama mata mafita. Takarda ya ɗauka da biro wanda ko da yaushe suna gefensa da su yake communicating. Hannunsa na rawa, ƙwalla na zuba a idanunsa, ya rubuta: "Ni Ismail Muhammad na saki Karima Ismail saki ɗaya." Mum ya baiwa takardar, tana karantawa ta ji wani farin ciki ya mamaye ta, da saurinta ta fita ta kira Karima da take ɗaki tana jimanta abin da take ciki. Ta rame gaba ɗaya tana neman fita hayyacinta saboda takurar da take ciki. Danka mata takardar mum ta yi ta ce, "Gashi nan Abu ne ya rubuta da kansa ya sake ki saki ɗaya, ki kwashe kayanki ki fita ki bar mana gida." Tafiya kawai Karima ke yi, amma ta rasa me ya kamata ta ji a zuciyarta. Menene dalilin Abu na yanke wannan mummunan hukuncin kuma a wannan lokacin da mahaifiyarta bata nan? Sai ta isa gidan Inna sannan gabanta ya fara faɗuwa. Ta shiga cikin sanyin jiki tare da sallama a hankali. Fitowa Inna ta yi, fuskar ta ɗauke da marmashi, sai dai tana ganin yanayin Karima ita ma fuskar ta ta canja. Kallon akwatin Karima ta yi ta ce, "Lafiya kuwa Karima?" Sai a lokacin idanun Karima suka fara raina fata, ta yi na rai da idanu. Buɗe baki ta yi, sai dai babu abin da ya fito daga bakinta, ta fashe da kuka. Cikin damuwa Inna ta riƙe hannunta ta ce, "Karima, ki daina kuka, ki faɗa min abin da ke faruwa don Allah." "Inna, Abu ya sake ni." Ja da baya ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika yi masa Karima? Me ya faru?" Kuka sosai Karima ke yi ta ce, "Wallahi Inna, babu abin da na yi masa. Ina zaune kawai mom ta zo ta bani ta ce wai ya sake ni, na tashi na fita na bar musu gidansu." Da ƙyar Inna ta zauna ta sake cewa, "Karima, ki faɗa min gaskiyar abin da kika aikata. Haka kawai mutumin nan ba zai sake ki ba bayan duka ɗawainiyar da yake yi da ke. Karima, ba dai butulci kika yi masa ba ko?" Takaici ne ya kama Karima ta ce, "Inna, me yasa ba za ki yarda da ni ba? Saboda me zan wa Abba butulci? Wa nake da bayan shi wanda zai taimaka min? Wallahi babu abin da na yi masa, za ki iya zuwa ma ki tambaya." Sassauta murya ta yi ta ce, "Ba haka nake nufi ba Karima, na tsorata ne kawai." Shiru suka yi dukkaninsu, babu wanda ya san ta ina zai fara, har Karima ta gaji da tsayuwa ta shiga ɗakin Inna ta ajiye akwatinta ta kwanta akan gadon Inna. Limshe idanu ta yi tana murmushi, tunawa da rayuwarta ta baya, ga hawaye da ke zuba a idanuwanta. Sai a yanzu ne take tunanin anya zancen mom gaskiya ne kuwa? Abba zai iya sakinta haka nan ba tare ta masa wani laifi ba? Kuma cikin auren da har yanzu ba su cika shekara ba, wannan wace irin sabuwar kaddara ce ta same ta? Tana kwance Inna ta shigo ɗakin ta zauna a gefen gado ta ce, "Ba kuka zaki ba, yanzu idan akwai abin da ya faru ki faɗa min, idan ta kama na je na jiyo abin da ya faru ne sai na je, idan kuma Ahmad zan kira to." Cikin sauri Karima ta ce, "Dan Allah kar ki kira yaya Ahmad ko Annani, ba na so hankalinsu ya tashi idan suka dawo kawai saji."
Kuma yanda na faɗa miki inna, wallahi babu abin da na yi musu. Na san dai ana ta cece ku ce akan umarar da zan je, wanda gwamnati ta biya min, sun ce ba za ni ba, kuma shi ma babu Abba a faɗar. Tunda kin ga ba magana yake yi ba, inna ko kina tunanin a sakin nan akwai wata manufa ta daban? Numfashi inna ta sauke ta ce, ban sani ba Karima, wannan Allah shine ya barwa kansa sani. Amma ya kamata Ahmad ya sani saboda ya je ya jiyo dalilin da Alhaji Ismail din ya sake ki. Murmushi Karima ta ce, inna ko yaya Ahmad ya sani ba zai je gidan Abu ba, kin san abin da Abu ya yi masa. Ki yi haƙuri kawai. Haka Allah ya kaddara, wace irin jarrabawa ce ban gani ba. Ina da yaƙinin kamar yadda kaddara ta ta baya ta juye ta zamo sila alkhairi, ita ma wannan haka za ta zama. Babu abin da zai samu bawa sai abin da Allah ya rubuta masa inna. Kuma Allah da kansa ya faɗa a cikin suratul Talaq, wanda ya dogara gare shi zai sanya masa mafita ya kuma azarta shi ta hanyar da baya tunani. Inna, komai Allah ya saka masa lokaci kamar yadda ya faɗa, kuma kowanne tsanani yana tare da sauƙi. Duk lokacin da abu ya shige min duhu, nakan zauna na yi ta biya waɗannan ayoyin sai na ji zuciyata ta samu nutsuwa. Lamurana na miƙa su ga Allah. A yanzu ma abin da zan yi kenan inna, domin aka san haka tamkar karatuna bai yi min amfani ba ne. Fata na Allah ya sanya sakin nan ya zamo min alkhairi. Jinjina kai inna tai ta ce, lallai annabi yayi gaskiya da ya ce ilimi haske ne. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi a gare ki. Tun daga ranar inna bata sake zancen sakin ba kuma bata faɗa wa Ahmad ba. Karima na ji za su yi waya amma ta kunshe bakinta har ta ɗauki kwanaki 5 a gidan inna. A rana na 5 ne aka kira ta aka ce an ba su sati 2 su tanadi passport ɗinsu na tafiya. Hankalin Karima ya tashi sosai, babu abin da ta sani akan harkar passport, bata san ma ana tafiya da shi ba. Ta rasa wanda za ta nema kuma ba ta so ta kira Ahmad ya ki ɗagawa. Haka ba dan ranta ya so ba ta kira Fatima. Ringin ɗaya Fatima ta amsa suka gaisa sama-sama, sannan Karima ta shigar mata da buƙatar ta. A lokacin Fatima ta ce ta tura mata da date of birth ɗinta. Za ta faɗa wa uncle ɗinsu ya yi mata birth certificate sai su yi amfani da shi a yi mata national ID card. A kunyace Karima ta ce, ai da ke ban san ranar haihuwar tawa ba. Ok, baki san wata, rana da shekarar ba, duk baki sani ba. Sun koyar da kai Karima ta yi tamkar tana gaban Fatima ta ce, duk ban sani ba. Na san dai Annani tana cewa an haife ni a kwana 20 aka ɗauki azumi. Kin ga watan Sha'aban kenan ko? Ban san shekarar ba amma shekaru na 19. Amsa mata Fatima ta yi da oke ta katse kiran. Cikin kwanaki kaɗan birth certificate ɗin Karima ya fito. Fatima ta je har gida ta ɗauke ta ta kai ta inda aka yi mata national ID card. Dukkaninsu babu wanda ya yi zancen sakin Karima har sai da Fatima ta aje ta a gida sanan ta ce, su Umaima suna gaida ke, yaushe zaki zo ki ɗauki sauran kayanki? Kallon Fatima Karima ta yi cike da mamaki. Ya kamata a ce yanzu sun barta ta sarara haka, duk haƙurin da ta yi ya kamata a ce ta samu sassauci daga gare su. Kallon Fatima ta yi cikin murmushi ta ce, na ɗauki iyakar abin da zai ishe ni domin duk abin da ke cikin ɗakin mahaifinku ne ya yi min. Kin ga babu abin da yake mallaki na ko? Idan kayan da na ɗiba ma kuna ganin ba ku amince ba sai na dawo muku da su. Cije baki Fatima ta yi ta ce, ba haka nake nufi ba, kin ga Karima ba laifi na ba ne, mom ce ta ce na tambaya, shi yasa na tambaya. Ba tare da Karima ta kalle ta ba ta ce, so take na zo ta ƙara she min cin mutuncin kenan. Fusata Fatima ta yi ta ce, kin ga Karima, kar ki nemi ki zage mahaifiyata mana, duk abin da ta yi miki laifinki ne, me yasa kika auri mijinta wanda yake sa'an mahaifinki? Ke ma kin san abin da kika saya ma kanki, saboda haka ko menene ya same ki laifinki ne. Kaya ko baki zo kin ɗauka ba, zan zo na dire miki su a nan, idan kin ga dama ki ƙona su. Dole ki ce ba kya so mana, tunda ya tufatar da ke a lokacin da kike cikin tsumma, yanzu da lalura ta same shi kin guje shi. Jan mota Fatima ta yi ta bar wurin. Karima ta tsaya tana kallon motar har ta yi nisa. A sanye ta shiga gidan zuciyarta ta yi mata nauyi. Ashe haka gori yake da zafi, gorin da aka yi mata a baya ta san bas taɓa amfana da komai ba. Amma akan Abu bata isa ta kare kanta ba. Domin Fatima na da ikon ta goranta mata. Me yasa ta da arzikin Abu ba tare da tunanin irin wannan lokacin zai zo ba? Kanta ta ji ya fara sara mata, ta buɗe randar inna ta sha ruwa, sannan ta kama kan nata ta fara addu'a. Tunawa ta yi da Abu da irin ƙoƙarin da ya yi har ya ga ya raba ta lalurar take fama da ita. Me yasa wannan ciwon zai kama Abba irin wannan lokacin? Ta ci alwashin yi masa tsantsar biyayya har ƙarshen rayuwarta. Idan har ba za ta iya saka masa da irin abin da ya mata ba, to za ta yi ƙoƙari ta ga ta faranta masa, domin a wurinta shi kaɗai ne sakayyar take da ikon yi. Sai gashi babu abin da ta amfana wa Abu sai ciwon da ya same shi dalilinta. Numfashi ta ja ta goge hawayen da ya zubo a fuskarta. Tana addu'ar ranar da wannan baƙin cikin nata zai yaye, yaushe ne za ta ga hasken da kowa ke gani a cikin rayuwarta.
Anya ba a cikin duhu take ba, kuma ba a cikinsa za ta dawwama ba? Girgiza kanta ta yi tana tunano ayoyin da take karantawa Inna. A fili ta ce, Allah yana tare da ni, na yi imani duk jarabtar da ya yi min alkhairi ce. Allah ya sa ki yi ta haƙuri kin ji Karima, haka rayuwa take cike da ƙalubale. Wayar Karima ce ta yi ƙara, ta ciro ta amsa. Muryar Taishu ta ji cikin murmushi ta ce, Annani. Na'am Karima. Kin gan mu har mun fito mun bar Timiya. Zuwa dare da daddare Allah za mu iso. Na taho da Yusufa saboda ya ga inda muke zaune. Farin ciki ne ya mamaye Karima, ta ce, kai amma na ji daɗi Annani. Bari mu je yanzu ni da Inna mu gyara gidan. Kina gidan Inna kenan? Zara ido Karima ta yi, sannan cikin sauri ta ce, eh na zo ne yanzu za mu je mu gyara gidan sai kun ƙaraso. Bata jira Taishu ta sake magana ba ta ce, Inna da dare Annani za ta ƙaraso tare da Yusufa. Tashi Inna ta yi ta ce, aiko ya kamata mu je a gyara gidan nan, duk da na san babu wani datti, sannan a sama musu abinci ko. Fita suka yi tare suka je. Karima ta gyara gidan, ta yi mata Taishu da Yusufa siyayya sosai domin ba wani iya girki ta yi ba. Sai ƙarfe 10 na dare suka iso. Karima tana ta murna, shi ma Yusufa sai murna yake yi, zuwansa na farko Najeriya kenan. Taishu na zama tace da Karima, ya kamata ki tafi gida ko dare yayi. Kalan juna suka yi da Inna, sannan Karima tace, ai yau a nan zan kwana, ya yarda shi ma. A'a, kawai dan na yi tafiya na dawo sai ki zo ki kwana, bana son shiriri ta Karima, kar ki fara wannan tun yanzu. Maza tashi ki tafi, kin san mutumin nan baya son kina kaiwa dare a waje. Dagewa Karima ta yi sai ta kwana. Inna ma ta saka baki akan Taishu ta barta ta kwana a gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.